A baya mun tsaya ne a inda a tsorace ta dube shi idanunta cikin nashi. Ganin shi a hargitse ga sautin kukan Abida da ke fitowa cikin ɗakin da ya kulle ta, sai ta ɗan ja baya kaɗan zuciyarta na soma harbawa. Shi ɗin ma ita yake kallo. Yanzu za mu ci gaba. Ci gaba ya yi da kallonta kamar yadda take kallon shi. Tuni oily eyes ɗinta suka ƙara sheƙi sakamakon tsoro da ƙwalla da ta tarar mata. Zuciyarta na raya mata mummunan abu Abdallah ya yi wa Abida. Cikin hanzari ta juya da nufin komawa ɗakinta ta banke, sai dai taku ɗaya biyu a na ukun ya cafko ta ya maido ta baya. Take jikinta ya soma ɓari, bakinta na rawa ta soma faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri, ka rufa min asiri." Galala yake binta da kallo, tuni ya gano manufarta. Ganin ta ƙi nutsuwa ya sanya shi daka mata tsawa. "Me zan yi da ke da har kike tsammanin wani abu zan miki? Ko yin ma zan yi kin yi min kaɗan 'yar tsakuwa. Abin da nake so da ke, kada ki kuskura wani ya ji abin da kika gani. Ina fatan kin fahimce ni." Kai kawai take gyaɗawa babu ƙaƙƙautawa. Burinta kawai ya sake ta ta samu ta tsere. Yana sakin nata kuwa ta shige ɗakin jiki na rawa ta murza key. Binta ya yi da kallo cikin mamakin mummunar fassarar da ta yi masa tashi guda. Ko da ya koma ɗaki sai ya ji abin ya tsaye masa a rai. Ta tuhume shi da laifin da bai taɓa sha'awar aikatawa ba. Hasali ma ya tsani mai aikata shi. Gefe guda kuma tsanar Abida ce fal cikin zuciyar shi. Ya ci alwashin ko da za ta rasa rayuwarta ba zai iya auren ta ba. Yana da tsananin kishi, ya tabbata ko ya aure ta ɗin ba za ya samu kwanciyar hankali ba. Kusan dukkaninsu kwanan zaune suka yi, babu wanda ya rintsa, kowa da abin da ke yawo cikin rai da zuciyar shi. Duk da haka Maryam bata kasa tashi yadda ta saba ba. Ta haɗa breakfast sai dai babu wanda ya ci. Bata san da hakan ba sai da Mami ta dawo ta hau sama ta kintsa kana ta sake dawowa ƙasa don yin karin safe. Abida ƙunar zuciya ta hana ta fitowa. Abdallah ya yi sammakon zuwa ofis saboda wani taron gaggawa da za su yi, wanda shi kansa bai san da shi ba sai da asubahin ranar. His Excellency Mr. President ya sanar mishi. Saboda haka ƙarfe 6 ya bi zuwa Abuja. Maryam kuwa tsoro da fargabar haɗuwa da Abdallah ne ya hana ta fitowa. Bayan ta samu ta kammala aikin ba tare da sun haɗu ba. Shi kam Abdallah ai ya jima yanzu a Abuja. Je ki kira min Abidar ta karya. Ya za ta yi ta zama ba ta ci komai ba? Kamar ta ce da Mami ba za ta iya zuwa ba don tana fargabar halin da za ta je ta tarar da Abidar. Ba ta da amsar tambayar da Mami za ta yi mata game da abin da za ta ga ya samu Abidan. Ba za ta iya ƙin zuwan ba, don haka ta miƙe jiki a sanyaye ta nufi ɗakin. Sai da ta yi knocking sau biyar kafin a ba da izinin shiga cikin ƙaƙƙarfa kuma kakkausar muryar Abidar. Ga mamakinta sai ta tadda Abidar ta fito daga wanka ras da ita, babu wasu alamu da ke nuna wani mummunan abu ya faru da ita. "Me kika tsaya kika tsattsaya kina zuba min idanu kinnan masu zubi da na mage?" Sai a lokacin ta ankara da tsayawa ta yi kallon Abidar. "Mami ke kiranki." Tana jin ta tana tambayar ta ta dawo ne, ta yi mata banza ta wuce. Da daren ranar ta sake shiga wani ruɗanin. A hanyarta ta dawowa daga sashin Baba Uwani, Zariya ta sha gabanta ta ce ta je Nene na kiranta. Zaune take gaban Nenan cikin falonta na can sama, daga ita sai Nenan sai Zahariya. "Maryamu kike ko? Na san za ki yi mamakin irin wannan kira na bazata. Ba komai ba ne yasa na kira ki, wata buƙata ce da ni wadda nake neman taimakon ki wurin cikarta. Ina fata kuma zan samu haɗin kanki gun cikar burina. Zan iya taimaka miki in dai bai kauce addini na ba." Wata dariyar Nene ta kece da ita. "Idan ban da ƙuruciya irin taki, ai yanzu kowa ma ba bin ƙa'idar addini yake ba. Biyan buƙata kawai ake nema." Nene ta sake ƙasa da murya kana ta kuma matsowa kusa da Maryam. "Ba wani abu nake nema a gunki ba illa poison da nake buƙata kawai ki ɗiga a abincin Abdallah." A firgice ta miƙe har jiri na shirin kayar da ita lokacin da Nenan ta gama zayyana mata buƙatarta. Ɓari kawai jikinta yake, addu'a a duk wadda ta zo mata bakinta yi take. Halin da ta shiga kawai ya ishi Nene amsa. "Kin ga, zauna ki nutsu, sai ka ce wadda aka ce ta ɗiga a abincin ubanta.
Aikin nan fa ba a kyauta za ki min ba, biyan ki zan yi kuɗi masu yawa da nauyi. Zan ɗauke miki dukkan wani ƙuncin talauci da kike ciki, zan wadata ki, zan yalwata ki. Hawaye ne ya shiga bin kuncinta. Girgiza kai kawai take cikin takaici. Takaicin ha'intar managarciyar mace kamar Mami. Takaicin cin amana da yaudara da suke wa Mami. Takaicin son dasa baƙin ciki da ƙunci na har abada da mutanen ke son dasawa a zuciyar Mami. Wannan cin amana da me ta yi kama? Haka mutanen duniya suke? Ba zan iya ba, ba zan iya cin amanar Mami ba. Ko duniya da abin da yake cikinta za ki bani. Abin da ta iya faɗa kenan ta juya a guje za ta bar sashin. Ke, dakata. Nenen ta tsaida ta. Har ta iso gabanta ta kasa motsawa, cikin huci take duban ta. Rashin karɓar tayi na, yarinya, daidai yake da tangal-tangal da rayuwarki. Arziki na bin ki, tsiya ta hana ki ki gane shi. Ki je, ko babu ke sai na cika burina. Hanyoyi na da yawa, amma ki tabbata rayuwarki na cikin haɗari. Kuma wallahi azim kika bari maganar nan ta fita, sai na ɓatar da ke. A sukwane ta bar sashin, da ƙyar ta kai kanta ɗakinta cikin mawuyacin hali. Faɗar irin halin da ta tsinci kanta ɓata baki ne. Tabbas ta kuma gasgata cewa Nene na iya aiwatar da duk abin da ta faɗi ɗin. Ta gani cikin ƙwayar idonta. Mafita ɗaya take hangowa a gare ta, shine ta nemi miji ta yi aure. Ba za ta iya kallon ƙwayar idanun Mami ta ce ta bar aiki ba. Wata fuskar ta fi gaban mari, aure shine zai raba su. Material ne a jikinta mai baƙi da fari. Siket ɗin baƙi ne sol, babu ɗigon komai. Rigar kuma fara ce mai adon baƙaƙen fulawowi. Irin ɗinkin nan ne da muke kira three-quarter iya gwiwa. Siket ɗin simple ne mai tsaga a baya, baƙin mayafi ta yi da ta yi rolling da shi, sai farin flat shoe mai igiya da ta sanya. A kasalance take nuna wa ma'aikatan irin kayan da suke so, su kuma suna cirowa suna sanyawa cikin keken tura kayan. Ƙarfin hali kawai take, ba ta son nuna wa Mami wani abun na damunta, duk da tana jin kamar zazzaɓi na shirin kama ta. Sannu a hankali suka ƙure wa ɓangaren electronics da ke cikin makeken shagon zamanin na Shoprite da ke Ado Bayero Mall. Suka juya ɓangaren warmers da plates, cups da sauransu. Ɗaya bayan ɗaya take bi tana zaɓen sababbin design. Subhanallah, suka faɗi kusan tare, suka kuma ja da baya. Tuni cups ɗin da ta ɗauko suka yi nasu guri a ƙasa sakamakon karon da suka yi. A tare suka duƙa suka soma kwashewa. Ki yi haƙuri madam, don Allah. Ban kula ba ne, ya faɗa yana miƙa mata guda ukun da ya yi nasarar kwashewa. Sai a lokacin ta dube shi, baƙi ne ba can ba, za ka iya kiran shi da chocolate. Dogo ne maras ƙiba, ya mata kama sosai da mutanen ƙasar Habasha ko kuma baƙaƙen Fulani. Ba komai, ta faɗa tana amsar kofunan. Kana ta raɓe shi ta wuce. Ko an min izini na taya madam ɗin zaɓar kayan, duk da ba ɓangare na ba ne, ta ji an faɗa daga bayanta. Da sauri ta waigo, mutumin ɗazun ne, tamkar ta ce a'a, sai kuma ta ce babu buƙatar ta faɗa haka. Bismillah, ta ce da shi. Cikin hikima da dabara yake bayyana mata ko shi waye. Ni sunana Abdulrahim Tasi'u Alhassan. Ina zaune a unguwar Ƙoƙi da ke tsakiyar birni. Ni ɗan kasuwa ne kamar yadda mahaifina yake. Ina fata kin gamsu da ɗan taƙaitaccen bayani na da na miki. Ya ƙarashe magana lokacin da yake tura kwandon yana kuma kallon fuskarta. Ɗan ƙaramin murmushi ne ya suɓuce mata. To ni kuma meye nawa da sanin kai waye daga taya ni siyayya? Murmushi shi ma ya yi bayan ya tsaida basket ɗin. Ke kuwa kike da ruwa, saboda ina sa ran zamowarki uwar gidana. Ba zan ɓoye miki ba, tunda na ganki na ji kin kwanta min. Da gaske nake son ki. Maryam, aurenki kuma nake so in yi a nan kusa. A mamakance take kallon shi, to ko addu'ar da ta kwana yi jiya ne Allah ya amshi roƙonta? Babu shakka Allah maji roƙon bayin shi ne a kurkusa ko a nesa. Yaya aka yi ka san sunana bayan a iya sani na ban gaya maka ba, baka kuma ji wani ya ambata ba? Murmushi ya sake yi. Maso ɗan tsuntsu shi ke bin sa da jifa. Son ki nake ba da wasa ba, hakan ya sa na san komai game da ke kafin na iso gare ki. Cikin wani mamakin ta kuma duban shi, kana nufin ba yau ka fara sani na ba? Ya ɗage girarsa sama, i, kusan haka ɗin ne, cike da mamakin shigowar Abdulrahim cikin rayuwarta. Lokaci guda suka kammala dukkan siyayyarsu ita da abokan tafiyar tata. Har lokacin Abdulrahim ɗin na biye da su har suka kammala. A bakin motar su ya dube ta.
Yaushe zan zo mu tattauna a natse? Ya tambaye ta yana murmushi. Ɗan jim ta yi tana tunani lokacin ta ji wayarta na ringing. Da sauri ta ciro ta ta duba, a tsammanin ta Hindatu ce don ta ce za su yi waya, sai kuma ta ga baƙuwar number. Ga number ɗina nan, ki yi saving, zan kira ki na ji lokacin da zan zo ɗin. Ga mamakin karo na uku ta sake duban shi. Mamakin ina ya samu number ta, kamar ya san me take tunani ya ce, "Na san mamakin inda na samu number ɗinki kike ko? Kada ki manta na gaya miki ɗazu. Na shigo son ki ne ba da wasa ba. Hakan ya sanya ni sanin komai game da ke tun kafin na iso gare ki." Murmushi ta sakar masa, sai ta ji Abdulrahim ɗin ya burge ta karo na farko. Wannan wane irin so ne haka? Ko cikin motar ma tunanin Abdulrahim ɗin ta faɗa. Tana gaya wa kanta ta samu mijin aure tabbas. Tana kuma ƙarfafawa kanta gwiwar wannan karon za ta shiga ɗakin aure kamar kowacce mace. Bayan Mami ta gama ganin kayan ta yaba sosai, don ta ce ba su taɓa siyan kaya new fashion and durable haka ba kamar wannan shekarar. Kai tsaye ɗakinta ta wuce don ta yi sallar la'asar su fara rage ko da gyaran kicin ne, tunda ta ga da time. Biyu daga cikin ɗaki huɗun da ke rufe ta sake gani a buɗe, bata ce komai ba don ga tsammanin ta baƙi mamin ta sake yi. Da taimakon ma'aikatan har da Baba Uwani, cikin ƙanƙanin lokaci suka fidda tsoffin kayan kicin ɗin suka fara shirya sababbi. Aiki na yi wa Maryam daɗi sakamakon yadda yake tafiya cikin tsari. Suna yi kuma suna hirarsu abinsu. Bare ma Baba Uwani ta ji labari, akwai abin dariya. "Lamarinku na yaran zamani na bani mamaki," Baba Uwani ke faɗa wa Maryam ƙasa-ƙasa. "Me muka yi, Baba Uwani?" Maryam ta tambaye ta tana fiddo da wani food flask daga cikin kwalin shi. "Mata su dinga biyo maza gida suna neman auren su? Kamar yaya, Baba?" Yaran nan mana da ke son yaron gurin Hajiya Abdullahi. Ɗazu ɗaya yarinyar nan ita ma ta zo da kayanta na satuttuka. Salamatu. Mu a da ba sai an kai ki ɗaki ba ma kike sanin waye mijin. Idan ma kuwa har kin san waye shi ɗin kafin a ɗaura auren ku, to ko hanyar da ya bi ba kya iya bi saboda kunya. Idan kuwa tsautsayi ya sa kuka haɗa hanya, to sai kin kusa ƙamewa a tsaye kafin ki iya motsi. Dariya ce ta kubucewa Maryam. Baba, kin iya ɓata suna, Salma ake cewa ba Salamatu ba. Ko ma me take ne barta, abin nasu sai addu'a. Ko kunyar Hajiya ba sa ji, ko faɗa ne ya kama yi suke a gabanta. Abin da mu ko abinci ba ka iya ci gaban suruka. Wannan zamani, wannan zamani ya zo ƙarshe. Fatan Allah ya sa mu gama lafiya. Amin, Maryam ɗin ta amsa mata da shi. Daga haka bata ce komai ba, ita kanta mamaki take, sai dai babu ruwanta don bata shiga shirgin da ba nata ba. Ana kiran sallar magariba suka kammala aikin. Duk girman kicin ɗin yayi kyau, ya sake haske. Lallai sabon abu akwai kyau, inji Baba Uwani. Ita kanta mamin ba ƙaramin mamaki ta yi ba. Ta sallami sauran ma'aikatan tana yaba wa ƙoƙarinsu. Ɗakinta ta kuma komawa. Sanda ta fito daga kicin ɗin, Abida ce zaune gaban makekiyar TV plasma tana kallo, sanye da matsatstsun riga da wando. Kusan duka shigarta kenan ta fidda tsiraici. Ko doguwar riga za ta sanya sai ta samu mai tighting jiki. Wanka ta yi ta sauya kayan jikinta, ta ɗaura alwala ta yi sallah. Tana saman dadduma tana lazumi ta tuna za ta kira fa Hindatu. Ta laluba wayar bata ji ta ba, hakan ya bata tabbacin ta manto ta a kicin. Ta gyara zaman hijabin jikinta ta fice ta nufi kicin. Su uku ta tadda yanzu a falon, Abida, Salma da Abdallah da suka saka a tsakiya. Kallo ɗaya za ka musu ka tabbatar daga Abidan har Salman ba jin daɗin zaman suke. Kuwa Hakimin na tsakiya zaune yana ta aikin amsa waya. Bisa dukkan alamu wani aiki yake shiryawa, don ta ji bada oda ɗin yayi yawa cikin faɗa da fushi. Ita kuwa cikin sabuwar kitchen ware ɗin ta ganta. Miss call 10 ta taras, huɗu na Hindatu, huɗu na Abdulrahim, ɗaya na Raliya. Murmushi ta yi don dama ta sani ba ta da masu kiran nata sai su, sai ta rasa wanda za ta soma kira a cikinsu. Cikin hakan kiran Mami ya shigo. "Kina ina ne, Maryamu? Na shiga ɗakin ki ban tadda ki ba." "Mami, ina kicin." "Ba ki gajiya ne, Maryam? Aiki sai ka ce inji. Already Baba Uwani ta yi abinci, ki huta haka nan don Allah." Tana jin daɗin ƙaunar da Mami ke nuna mata ƙwarai da gaske. "Wayata na manta ma na zo in ɗauka." "Ok, ki same ni a falo na." To, ta amsa mata, ta cire wayar daga kunnenta ta fita daga kicin ɗin.
Ke Mero, ta ji an faɗa lokacin da take ƙoƙarin hawa matattakalar benen. Kamar kada ta juyo, sai kuma ta waiwayo don ganin mai mata kiran. Abida ce. Me kika tsatstsare da idanuwanki nan kamar na? Shawarma nake son ci, ki shiga kicin yanzun ki min idan kin iya. Rausayar da kai Maryam ta yi. Batun iyawa na daɗe da wuce babin shi. Sai dai lokacin aiki ya ƙare, za ki iya baro gobe idan Allah ya kai mu. Tunda majority utensil ɗin duka sabbi ne, ban buɗe su ba. Cikin izza, isa da gadara ta ce, ke, wai me kike taƙama da shi ne? Ki faɗi nawa ne albashinki duka a ninka miki, ba ma iya kuɗin aikin yau ba. Ban mance ba ran nan haka kika mana wani abu, tuwo sunan shi ko mene? Na ce ki min wani kalar girkin, kika ban banzar amsa irin wannan. Kin san wace ce ni kuwa? Sakin makarin silba ɗin da Maryam ɗin ta riƙe ta yi, ta juyo ga Abidan sosai. Ni ba kowa ba ce, kuma bana taƙama da kowa face Allah. Kuɗi kuma ba za ki bani yanke talauci ba har abada. Matsayin da Allah ya ajiye ni ya gamsar da ni sosai, na kuma gode masa. Gaskiya ta na faɗa, tsarin girki na kenan cikin gidan nan. Baƙuwa ce ke ina zato, shi yasa kike mantawa. Sannan ke ɗin ma ba kowa ba ce face baiwar Ubangiji kamar yadda ni da kowa kuma yake. A hankali Abdallah ya ɗago kanshi daga kallon wrestling a tashar MBC Action da yake, ya dube ta. Sai ya ji amsar da ta burge shi, babu hayaniya cikin raddinta. Cikin calmness and cool voice sai ya ɗan tsaida abin da yake ya ga yadda za a ƙare. Tuni fuskar Abida ta canza, cikin ɓacin rai ta dubi Abdallah. My sugar, kana gani da jin abin da yarinyar nan ke gaya min ko? Ta faɗa tana nuna Maryam wadda tuni har ta kusa kaiwa ƙarshen benen. Murmushi ya saki mai haɗe da ‘yar dariya. Duk bakery ɗin da ke garin Kano kin raina, ki rasa inda za ki ci shawarma ne? Za ka iya kai ni ne? A lissafin lokuta na babu wannan. Idan kina so akwai direbobi, sai wani daga ciki ya kai ki ya ɗauko. Sai ta sake tunzura, ya yarfa ta gaban Salma kenan. Abin da Maryam ɗin ta mata ya haɗu da wanda Abdallah ya mata ya zamar mata zafi biyu. A zafafe ta miƙe tana cewa, tunda kai ba za ka iya ɗaukar matakin komai ba, to ni zan ɗaukar wa kaina. Ba zan zauna talaka 'yar talaka wulaƙantacciya ta dinga taɓa mutuncina ba. Wani murmushi ya kuma saki ya kuma kishingiɗa. I kuma fa gaskiyarki. Ni ma na goyi bayan ki, kamar ki ɗayar ambassador guda bai kamata a dinga samun irin haka ba. Je ki ɗauki mataki. Sai ya kuma tunzura ta don ta fuskanci kamar gatse yake mata ko kuma jirwaye mai kamar wanka. A haukace ta haye saman kujera ta samu ta zauna tana faɗin, gani mami. Yawwa Maryam, cewa na yi, maganar mamin ta katse sakamakon kiran da ya shigo wayar Maryam ɗin. Screen ɗin ta duba, sunan Abdulrahim ya bayyana, sai ta maida ta silent ta ƙi ɗagawa. Ki ɗaga mana Maryamu, in ji mami. Murmushi ta yi ta ɗan sadda kanta, mami, ina jin ki. Cikin murmushi da salon zolaya ta ce, ko dai surukina ne Maryam? Sai kunya duk ta kama ta, ta yi ƙasa da kanta tana murmushi. Ganin ta yi shiru ya sa mami cewa, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Shawara ta gare ki, ki riƙe mutuncinki, ki kame kanki. Mutuncin mace kunya da kamun kai, duk da na san duka halayenki ne. Idan na samu lokaci zan miki magana ya zo in gan shi mu gaisa. Cikin jin daɗi da gamsuwa da maganganun mami take gyaɗa kai, sai ta kuma tsokanar ta. Bari na yi sauri na sallame ki kada surukin nawa ya ƙosa da jiran ki. Ko sai ta sake ba wa Maryam ɗin kunya. Kaya ne waɗanda aka fitar da kayan furniture da za a fitar gobe, nake son ki zazzaɓi duk da abin da kike so ki kai wa maminki, ko za ta yi amfani da wasu waɗanda ba ta so ta ba da. Ta yi mamakin yadda mamin ta ba da kayan, don kaya ne da babu abin da suka yi, tamkar yau aka zuba su, especially kayan furniture ɗin. Ta wani fannin kuma ba abin mamaki ba ne saboda halayen mami ne karamci da kyauta. Saɓanin wasu masu hannu da shunin da sun gwammace su sayar da kayan maimakon 'yan uwansu su amfana. Furniture ne ko kayan sawa ko me za su yi da kuɗin oho. Bayan Allah ya wadata su ya ba su arziki, amma suna mai da kansu baya. Na gode mami ƙwarai, Allah ya ƙara girma. Murmushi mamin ta yi. Bakin Maryamu ya saba da godiya, na sha faɗa miki ba haka tsakanina da ke. Kafin ta ce wani abu an banko ƙofar an shigo. Abida ce kanta tsaye ta tafi wurin mami.
Mami, ki shiga tsakanina da house girl ɗin nan. Hala bata san ko ni wace ba. Ta raina ni matuƙa, wallahi idan bata kama kanta ba, zan yi sanadiyyar ƙulle danginta kaf, babu wanda ya isa ya fito da su. Bata san ba a raina ni ba, bana ɗaukar raini. Kama kai Mami ta yi tana kallon Abida. Ƙara kika kawo mun ko mataki kika zo ɗauka? Cikin rashin iya magana ta ce, duka Mami. Ta riga da ta san Abida rainon taɓara ce, ta san ita har zuciyarta magana ta faɗa mai kyau. Ta bar ta tata ta juya ga Maryam ta tambaye ta mai ya faru. A natse ta gaya mata. Tashi ki je Maryam, sai da safe, Allah ya ba mu alkhairi. Amin Mami, ta faɗa tana ficewa. Yunƙurowa Abida ta yi gurin Maryam, Mami ta dakatar da ita. Mamaki ne ya ishi Maryam, tana shiga ɗaki kiran Abdulrahim ya shigo wayarta. Murmushi ta saki ta isa gefen gado. Kimanin awanni 2 suka shafe kan layi ita da Abdulrahim ɗin. Ta fuskanci ya ɗan san wasu abubuwa game da ita, wanda hakan ke ƙara mata amanna da ƙaunar da yake iƙirarin yana mata ɗin. Tuni ta yanke ma ranta Abdulrahim na ɗaya daga cikin batutuwan da za su tattauna a gobe ita da mamanta. Bai bar ta ba har sai da ya fuskanci ta soma bacci tukunna ya mata sallama cike da ƙauna da bege mai yawa. Abu na farko da ta fara cin karo da shi cikin gidan nasu bayan yin sallamar ta shine dambe tsakanin Huwaila da Hadiza. Abin da za ta iya cewa bata taɓa gani ba. Daga gefen Huwaila, Lubabatu ce da Binta ke zuga uwarsu, yayin da kuma gefen Hadiza kuma Shamsiyya da Yasira ne su ma ke nasu aikin. Sai Jamila da ke zaune bisa dakalin ƙofar ɗakin mahaifiyar tata da uban akwati a gaba, idanu jajir, wanda ke nuna bisa dukkan alamu kuka take sharɓa ko kuma take kan sharɓa ɗin. Mamanta ta hango na shirin fitowa daga ɗakin ta, hannunta riƙe da ɗankwalinta tana mai ƙoƙarin ɗaurawa. Hindatu na biye da ita tana faɗin, don Allah mama ki bar su. Da sauri Maryam ta taya Hindatun tarar maman nata. Mama, wannan ba sabgar ki bace, kin taɓa ganin suna dambe? To ki ƙyale su, kamar yadda Hindatun ta ce, Allah ne ya san me ya. Babu ruwanki mama na, tunda ko ma mene lokacin da za su ƙulla ba su nemi shawarar ki ba. Ki yi addu'a kawai Allah ya warware musu ita ta ruwan sanyi. Da daɗin baki suka sanya ta a tsakiya suka koma cikin ɗakin abinsu, har aka gama shigowa da kayan suna bala'i ba su sani ba. Amma Maryama, gini irin wannan namun ai bai cancanci kayan gado na alfarma irin wannan ba. Dariya ma maman ta baiwa Maryam, haba mama, tunda Allah ya baki sun cancanta ɗin kenan. Yanzu aikin kawai za mu shiga yi har kicin ɗin. Hindatu da ke tsaye wadda farin ciki duka ya bi ya cika ta tace, yauwa Adda Maryam, kin ga zuwa gobe mun zama 'yan gayu. Babu raini wallahi, don duk cikin gidan nan babu mai arzikin siyan irin waɗannan kayan. Dariya duka ta ba su don har yau Hindatu shirmen auta bai sake ta ba. Sai da suka soma fidda na ɗakin maman suna shigar da waɗancan sannan suka ankara. Lubabatu ce ta fara gani, ta zunguri uwarta da ke riƙe da haɓar zaninta da ke ta kwancewa saboda azabar bala'i tana ƙoƙarin ɗaurawa. Huwaila, taya ni gani, kin ga su kuma waɗannan ina suka samo kayan alfarma haka? Da sauri ta juyo don ganin abin da Lubabatun ke nuna mata. Idanunta suka sauka kan kayan falon da buhun shinkafa, katan na taliya, makaroni da kuskus, wanda Mami ta haɗa mata da su irin kayan da Abdallah ke rabo na musamman duk azumi sadaka ga mahaifinsa marigayi Alhaji Abdulkarim Mai Nasara. Kin ga inda ake abu, kare ya san ana abu a gidansu tunda gashi yana gani a ƙasa. Wannan zancen ne ya ɗauko hankalin Hadiza kan kayan. Aikin banza aikin wofi, kayan haram ɗin da aka samu ta hanyar haram har wani abun fariya da alfahari ne. Kwaɗayi dai ai mabuɗin wahala ne, Allah na tuba, nawa aka yi? Kamar ku kenan da ruwan ya ƙare wa ɗan kada ko? Wani irin ashar Hadiza ta lailayo ta narka wa Huwaila. Ai wallahi ƙaryarki ta sha ƙarya, tuni na gama fahimtar ki dama Huwaila. Sai kuma kin san cewa ba a ja da masu kuɗi. Tsaki ta ja kana ta tura ɗaurin ɗankwalinta gaba. To, yo Allah na tuba, ina abin yake? Ina ƙudan yake ballantana romansa? Game ce an yi ta kuma yau an zo game over ɗin. Sai ku sa haƙuri, masu rabo su ɗora daga inda kuka tsaya. Ta antaya ƙeyar yaranta ɗaki ta bar Hadiza a bakin ƙofar tana ci gaba da zage-zage kamar za ta tada jinnu.
Ta gama da Huwaira ta kalli ƙofar ɗakin mama ta yi nata ita kaɗai, ita da yaron nata tamkar wasu sababbin taɓi. Hindatu kan babu abin da take sai sheƙa dariya cikin ɗakin suna aikin su. Maryam ta ɗan dube ta, kana ta kau da kai ta ci gaba da shimfiɗa zanin gadon da ke hannunta kan sabon gadon maman. Ko ke ma shirin bin sawun nasu kike irin wannan dariya haka? Dariyar na ci gaba da cinta ta ce, "Ai wallahi Adda Maryam ki gode Allah. Kin san wannan bala'in tun jiya ake zuba shi cikin gidan nan? Amma ina baba bai tsawatar ba? Ya tafi ga duba inna gwaggon baba, kuma ko yana nan ma me zai tsawatar ɗin a kai? Mowar shi aka taɓa fa. Jamila ce ta dawo gida jiya wujiga-wujiga." Sai da gaban Maryam ya faɗi, a hanzarce cikin fuskar mamaki ta kalli Hindatun. "Garin yaya?" "To Yaya Jabir ya ce baya yi ta taho gida har da takardar sakinta kyawawa guda uku. Ya kuma karɓe duk wani abu na dukiya ko kadara da ya mallaka mata. Amma in faɗa miki, Baba Hadiza da yake jahila ce ba ilimi, a take suka hau ɗan sahu ta maida ta, wai za ta ba shi haƙuri a daidaita. Wallahi in taƙaice miki, ko zama bata yi ba bayan dawowarta sai ga Jamila ta biyo sawunta. Da duka ya koro ta daga cikin gidan, da ƙyar ta ƙwaci kanta. To kuma bala'i sai ya koma kan Inna Huwaila, wai ita ce sila, tunda dama ta taɓa cin alwashin sai ta wargaza komai." Hindatu ta sake ƙasa-ƙasa da murya kada mama ta jiyo ta. "In taƙaice miki Adda Maryam, jiya dai har gun bokan da suka je raba tsakaninku da Yaya Jabir sai da suka tona abinsu cikin." Sai jikin Maryam ya yi sanyi, ta bar abin da take yi ɗin ta yi zaune gefen gadon. Tabbas ta san ba a yi mata adalci ba, sai dai rabuwar aure ai ba daɗi gare ta ba. Especially yaran gidansu da dukkansu babu wani mai ƙwarin gwiwa kan auren shi. Kullum cikin jeka ka dawo suke, to ga wata kuma sabuwa ta samu. Kin ga ya Maryam, kada ki ce fa za ki wani damu. Sakayya ce Allah ya miki ita da gaggawa. Haka ta faɗi tana ci gaba da ɗame gadon aikin da Maryam ɗin ta saki. A'a Maryamu, kin gaji ne? Idan ba dama sai na aika Hindatu ta kira min Laure ta taya mu. Girgiza kanta ta yi alamun a'a. Mama, haka abu ya faru da Jamila? Uwar tsugudidi ta fesa miki ɗin kenan ko? Mama ta faɗa tana ƙarasowa cikin ɗakin ta kama kunnen Hindatun ta ɗan murɗe har sai da ta saki siririyar ƙara tana dafa hannun mama. Don Allah mama, kunne na za ki tsinke kunnen autar taki fa ki rage mata kuɗin sadaki. Ai gwara in tsinke kunnen tunda ya iya jiyo gulma ya faɗa wa addar shi. Da ƙyar Hindatun ta zame a hannun maman. Jikinta babu ƙwari haka suka dinga aikin, har ga Allah bata ji daɗin mutuwar auren ba, tunda yau babu wanda zai so a ce nashi ne kullum a bazawara. Sai magariba suka kammala aikin, komai yayi neat da shi. Ta cire kayan jikinta ta ɗaura zani da hijabi ta fito banɗakin tsakar gidansu ta yi wanka. Tsakar gidan shiru da shi ƙwal, kowa yana ɗaka da mugun abin shi a zuciya. Girgiza kai kawai ta yi cikin zuciyarta tana faɗin Allah ya gyara. Sam rayuwar gidan nasu a karkace take, kowa da inda ya dasa tasa alƙiblar. Tana cikin sallar isha'i kiran Abdulrahim ya dinga shigowa wayarta. Hindatu ce zaune kan kujera da wayar ke kai, don haka ta ɗaga. Bata ankare ba ta ji sun shiga hira da Hindatu. Dama ga ta gwanar surutu. Sai da ta idar sannan ta miƙa mata wayar. Kasa ɗagawa ta yi saboda kunyar mama da ke gurin. Ita ma maman na ankare da ita amma ta yi kamar bata gani ba. Dan ta san Maryam ɗin ba ɓoye mata za ta yi ba. Cikin zuciyarta take addu'ar Allah ya sa mijin aure ne ɗiyar tata ta samu. Su ukun cikin kwano ɗaya kamar koyaushe suka ci tuwonsu na masara miyar busasshiyar kuɓewa. Santi kawai Maryam ke ta yi wa maman don ta yi missing girkin mama sosai. Mama gwana ce ba baya ba gun tsara girki, musamman namu na gargajiya. Zumuɗi ya sa Hindatu ta kasa shiru jin addar tata ta ƙi tada zancen mutumin da ya kira ɗin ɗazun. Wai Adda Maryam, Abdulrahim ɗin ɗazun fa? Ya ce saurayinki ne kuma na ji shiru baki ce komai ba. Hararta ta yi, wannan baki naki Hindatu kamar ba a gasa miki shi ba. Dariya suka sa su duka ukun, tilas yanzu ta yi wa mama maganar shi tunda tun a jiyan yake jaddada mata aure yake son ya yi, ba da wasa ya zo ba. A kunyace ta yi wa maman bayani. Farin ciki fal zuciyar maman. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya kaɗe dukkan sharri da fitintunu. Addu'a ce yanzu kawai abin yi gare ki Maryam. Insha Allahu mama, sai a taya mu muma da addu'ar, ta faɗa cikin karyewar murya wadda ke nuna raunin zuciyarta. Tausayinta ya kama maman, addu'a ta zama dole akan musulmi.
Ballantana uwa ga 'ya'yanta, wacce garkuwa kike da ita da zaki ba su wadda ta zarce addu'ar uwa? Uwa ma irin mai yara mata da take musu fatan samun mazaje na gari nagartattu. Babu sallar da zan idar da ita Maryam ban muku addu'a ba. Ku kaɗai nake da su fa. Wata iriyar ƙauna haɗe da tausayin mahaifiyar tasu suka lulluɓe ta. Haƙiƙa uwa ba wasa ba ce, wata ni'ima ce daga Ubangiji. Cikin zuciyarta take fata insha Allahu wannan karon zuciyar mahaifiyar tasu za ta wanke daga dukkan wani ƙunci rashin auren nata. Hawayen da suka taru suka fara sauka a idanunta, cikin dabara take sharewa don kada maman ta gani hankalinta ya tashi. Kiran Abdulrahim ne ya sake shigowa, wannan karon ba tare da jinkiri ba ta ɗaga don so take ta kaucewa idon maman kada ta yi tozali da hawayen da take yi. Ranki ya daɗe, lafiya kike kuwa? Ya tambaya a sanyaye. Lafiya nake, me ka ji? Muryarki ce na ji ta min kama da ta masu kuka. Duk da yanayin da take ciki sai da murmushi ya suɓuce mata. Idan ban da abin Abdul, har yaushe ka san muryata da za ka tantance kuka nake yi? Murmushi ya saki har tana iya jiyo sautin shi. Na daɗe da sanin muryarki Maryam, ke ɗin ce baki sani ba. Kina gidanku ko? Ya ƙarashe maganar da tambaya. Cikin mamaki da sigar tambaya ita ma ta maida masa amsa. Wa ya gaya maka? Maryam, kina shakka cikin son da nake miki ko? Anyway, na je gidanku an ce min baki nan, kina gun mamanki. A wani mamakin ya kuma saka ta. Iya saninta babu mai shigowa gidan su mamin ta sauƙi. Ya aka yi ka san gidan da nake zama, ta ya kuma ka iya shiga da sauƙi irin haka? Maryam, duka Abdul ba mai ɗaukar abin da yake so da sauƙi ba ne. Yana ba shi muhimmanci ne a fili da ɓoye. Ina fata kin fahimce ni. Jinjina ga irin wannan son da Abdul yake min, jinjina ga zuciyar da ta sadaukar min da kanta, sai duka suka yi murmushi. Ina fata zuwa yanzu mutanen gida sun san da zamana. Tun yanzu Abdul, duka-duka jiya fa muka haɗu. Ke kika haɗu da ni jiya, ni kam ba tun jiya ba kika zama wani ɓangare daga cikin zuciyata. So ina son a san da ni Maryam, aure nake so na yi da wuri, idan da ina da iko ma cikin watan nan ban ƙi ki zama tawa ba. Tilas Abdulrahim ya ba wa Maryam dariya. Gaskiya na baka sarkin zumuɗi na duk duniya. Na amsa tunda son ki ne ya ja min. Cikin ƙanƙanin lokaci ya cika zuciyarta da farin ciki. Ta mance duka abin da take ciki. Ba daɗewa da gama wayar tasu bacci ya yi awon gaba da ita, don tuni Mami ta yarje mata ta yi kwananta a gida, washegari ta dawo. Ƙarfe 9 na safe ta gama shirinta tas, a falo ta tarar da Hindatu na shirya musu abin kari a kan center table, ɗaya daga cikin abin da jiya ya zama mallakinsu. Cikin girmamawa Hindatun ta gaida ta, ta amsa mata tana tambayar ta mama. Mama na gurin baba. Ya dawo ne? Eh, ya dawo ɗazu da sassafe. Kin san shi da tafiyar asubanci. Yauwa, ta ce idan kin tashi ki shiga ku gaisa. Yanzu kuwa, ta faɗa tana ciro wayarta da ke tsuwa shigowar saƙo tana dubawa. Saƙon barka da asuba ne ga Abdulrahim. Zaƙaƙan kalmomi da suka sanya ta murmushi ita ɗaya tamkar wata zautacciya. Tana mamakin yadda zuciyarta ta nutsu wa Abdulrahim lokaci guda. Sai da ta kammala karantawa ta masa reply, sannan ta koma bedroom ta ciro 10,000 cikin kuɗin da Mami ta bata kyautar su jiya, 15,000. Mamanta, Inna Haule, Baba Hadiza, sai Lubabatu, Jamila da Shamsiyya. Su ta tarar cikin ɗakin, kallon banza suka bi ta da shi. Gefen Binta ta matsa za ta zauna, cikin rashin mutunci Bintan ta janye jikinta tana wani harare-harare da kumbure-kumbure. Gaida su ta yi bata isar da za su amsa mata, har gara Inna Haule ta amsa ɗin sama-sama. Cikin girmamawa ta gaida baban nata, ba laifi a sake ya amsa mata har yana tambayar ta gun aikin nata. Shiru ne ya biyo baya na wasu mintuna sannan baban ya dubi Jamila. Ina tambayar ki tun ɗazun kun min shiru. Yaro ya ce shi bai san lokacin da ya aure ki ba. To ina son in san ta yaya aka yi ya aure ki, tunda shi ya rantse ya ƙara bai san ke matarsa ba ce kuma ba zai dawo da ke ba. Cikin fitsara da rashin tarbiyya ta zumburo baki, to ni baba ka tambayi Hadiza mana. Ya juya ga Inna Hadizan, to ki min bayani tunda ta ce a tambaye ki. Cikin borin kunya da haƙiƙancewa ta ce, haba malam, wannan wane irin abu ne? Ya za ka zo kasuwa ka dinga kwance min zani? Sai da ka tara min idon duniya ni da ɗiyata za ka hau bin ƙwaƙƙwafin mu? Ke Hadiza, duba ni nan da kyau.
Na gaji da iskanci da rashin mutuncin yaran nan. Jiya tunda na je ƙauye fita ta ɗaya na gaza fita, zance na ake ko'ina an ce na kasa kula da 'ya'ya matan da Allah ya bani, dukkansu babu mai zaman aure, kowacce rabi aure rabi zaman gida, ga wasu kuma sun kasa auruwa. Zuciyar Maryam ta kaɗa don ta san maganar ƙarshen ta ce, to wallahi ya ishe ni haka. Kun gama maida ni mutumin banza ko? Ba ku isa ba, wannan karon na gaji. Ko masu aure su yi zaman auren su, marasa aure su yi aure, ko in ci uban yarinya wallahi. Ba Inna Hadiza kawai ba, hatta da su Mama sun yi mamaki. Yau Baba ne ke ja in ja da Inna Hadiza. Lallai a daɗe ana yi sai gaskiya, komai yayi farko ƙarshensa na zuwa, babu shakka. A ɓangaren Inna Hadiza kuwa ta gama ƙullatar haya. A ɓangaren Hadiza kuwa ta gama ƙullatar Huwaila ne 100% kan dukkan bala'in da ta ga ya afko mata, babu shakka ita ta ƙulla zuwan shi. Ƙasa Mama ta yi da kanta tana faɗin, Allah ya huci zuciyarka malam, a yi mana afuwa. Sai ya ji zuciyar shi ta ɗan rage zafin. Ya juya ya ɗan dubi maman, sannan ya maida idonsa ga su Hadiza waɗanda suka zuba masa ido ƙir, babu mai cewa komai. Baba Hadiza na huci tana jiran ya gaya mata cuta, ta faɗa masa mutuwa. Ke Jamila, ki tsayar da hankalinki. Mahaifinki ne wannan, ki faɗa masa ya aka yi hakan ta kasance don samun bakin zaren. So ake a gyara lamarinki, ki koma gidanki, ku ci gaba da zama. Mutuwar aure gun ɗiya mace ai faɗuwar daraja ne, sai dai kuma idan na ƙaddara ne, cewar mama. Jin an sako maganar komawar ta gidan Jabir ya sanya ta cikin rawar jiki ta buɗe baki za ta yi bayani, a wautarta da jahilcinta za a maida ta ɗin. Don a yadda ta ɗanɗana zaman daula ba ta jin za ta iya zaman gidan nasu ko na wata ɗaya ne, bare na dindindin. Tuni Inna Hadiza ta katse numfashin Jamilar. Uban me za ki gaya musu? Cin fuska ya so yi miki kawai. Ya aure ki da kansa sannan ya ce bai san ya aure ki ba. Ku ji min ɗa. Ke kuma Aminatu, ba na son munafurci da gulma. Ina ruwanki? Ina cewa Jamila ba ke kika haifa min ita ba. Ai na daɗe da sanin cewa abin da kike nema kenan, saboda har yau baƙin cikin ƙin auren ɗiyarki da bai yi ba yana nan cikin zuciyarki. To a hirɗinki, ki fita sabgata da ta yarana. Tsawa baban ya daka da ta fice ɗin, da yake ta riga ta raina shi, sai ta yi tsaye a bakin windo tana leƙe ɗakin tare da kallon Jamila tana mata gargaɗi.